To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun shahararrar jaruma a masana'antar Kannywood, Asma'u Wakili, ta fito ta yi kaca-kaca da 'yan arewacin Najeriya a kan irin abubuwan da suka yi bayan sun je taron APC, inda ta ce gaskiya ita wannan taro da aka yi na APC abin ya ba ta mamaki matuƙa, inda ta ganin 'yan arewacin Najeriya a wannan guri, inda ta ce gaskiya ita a tunaninta ba ta taɓa ganin cewar za ta iya ganin wani ɗan arewa ya je wajen wannan taro ba, ganin cewar lalle 'yan arewacin Najeriya suna cikin wahala kuma suna buƙatar taimako ko da wani lokaci. Amma kuma kwatsam sai ta ce ta ga 'yan arewa sun je wajen wannan taro duk sun kwankwanta a ƙasa suna yin barci, inda ta ce yanzu cikin satin da ya gabata wani jarumi a masana'antar Kannywood, Sadiq Sani Sadiq, ya fito ya nuna cewar lalle ya yi kuskuren zaɓen Bola Ahmed Tinubu da kuma tallata shi da ya fito ya yi a shekarun da suka gabata, amma yanzu kuma ya fito ya nuna cewa lalle bai tare da wannan gwamnati. Amma an samu 'yan arewa da dama wanda suka fito suna zagin sa, suna cin mutuncinsa, inda Asma'u Wakili ta ce gaskiya duk waɗanda suka fito suka hakan nan jahilai ne kuma ba su san abin da ya kamata ba, inda ta ce gaskiya in dai haka ne daga yanzu ba ta ƙara fitowa ta tallata ɗan siyasa ba, sannan kuma 'yan arewa ba ta ƙara shiga harkokinsu ba, tunda kwata-kwata ba san abin mutunci ba, domin duk wanda zai fito ya ƙoƙarin ya tabbatar da cewar an samar da daraja a arewacin Najeriya, zaka ga wayannan talakawa kwata-kwata ba sa goyon bayansa, in banda su fito su ci gaba da cin mutuncinsa kawai abin da shine suke yi ko da wani lokaci. Inda ce yanzu ga Nasiru El-Rufa'i nan, duk fafutukan nan da yake yana yi ne akan 'yan arewacin Najeriya, amma yanzu gashi nan an kama shi, babu wani ɗan arewa da ya fito ya tsayin daka domin ya tabbatar da cewar gwamnatin Najeriya ta sake shi, wanda kuma in ba dan rasuwar mahaifiyarsa ba da aka sake shi lalle domin ya zo ya mata addu'a, to lalle da har yanzu Nasiru El-Rufa'i yana riƙe, wanda kuma shi kanshi Nasiru El-Rufa'i kamar yadda ta faɗa ya fito ne yana ta fafutuka ne akan 'yan arewa domin su tabbatar da cewar an samu canjin gwamnati, wannan gwamnati na Bola Ahmed Tinubu shekara ta 2007, a tabbatar da cewa lalle bai darce ba, an samu son samu ne an ɗora ko Atiku ko kuma wani wanda ya dace akan wannan mulki. To sai dai duk da irin wannan ƙoƙari da Nasiru El-Rufa'i yake yi, a ƙarshe yanzu gashi gwamnati ta kama shi ta tsare shi, wanda kuma in bai ci sa'a ba a ƙarshe anan za a bar shi a hannun hukuma, wanda kuma har sai bayan ma an gama zaɓe, kaga daga baya za a iya sakin sa. Duk da dai Atiku bakin gwargwado ya fito ya kiraye kiraye ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da cewa ya saki wannan ɗan jam'iyya nashi, domin shi dai dama Tinubu ya san cewa Nasiru El-Rufa'i ya daga cikin mutane na farko-farko wanda suka bashi gudunmawa a arewacin Najeriya har gwamnati ta tabbata. To yanzu kuma na an samu kuskure na siyasa cewar shi Nasiru El-Rufa'i ya fita daga wannan jam'iyya ta APC mai mulki. To dalilin da yasa kenan yanzu aka kama shi aka riƙe shi, wannan an yi an yi a ba da belinsa, amma kuma sun hana belinsa. Idan ba ku manta ba, shi kanshi Nasiru El-Rufa'i lokacin da yake mulkin Kaduna lalle ya yi mulki ne irin na kama karya, wanda a wancan lokaci ya dinga kama gidajen mutane yana rushewa, yana ƙwace musu filaye, sannan kuma duk wani fili na gwamnati wanda aka sayar ma shi ma zai ƙwace shi, inda kuma in ya ƙwace maimakon ya bar mu gwamnatin sai kuma ya ɗauki wannan filaye ya sayar, wanda kuma ana gani lalle abin da ya a cikin mulkin sa shi ma ba mulki ne na adalci ba, kuma wannan abin da ya shi ma na zalunci ne. To amma kuma ko da wani lokaci shi sannan yanzu mulki ya riga ya ba hannunsa, maimakon ya haƙura da irin abubuwan da shugabanni suke yanzu, tunda lalle shi ba shugaba ne ba, amma kuma sai ya ƙi haƙura, inda ya fito yana ta musu surutu. Dalilin da yasa kenan su kuma suka ga cewa irin wannan surutun da Nasir El-Rufa'i ya fito yana musu, su kuma ba su taɓa yarda da shi ba. Dalilin da yasa kenan DSS suka kama shi, inda aka tsare shi, wanda kuma lalle kwanan nan an gurfanar da shi a gaban kotu, amma kuma har yanzu tambayoyin da ake buƙata ya amsa su daidai lalle bai amsa su ba, domin da ya amsa cikakkun abin da ake tuhumarsa da tuni ya yi firi an sake shi ya ci gaba da yawansa. Amma shi da ma Nasir El-Rufa'i wasu da dama sun ke lalle izgilin da ya yi ma Allah ne tun anan duniya Allah ya kama shi, domin lokacin da yake kan mulki ya ce lalle bai ci ko kwandalar kowa ba, sannan kuma lalle ya sai ko a gaban Allah in ya je ya san irin tambayar ko duk irin tambayar da aka yi masa ya san irin amsar da zai bayar. To amma gashi anan duniya ana gani yanzu an rufe shi da tambayoyi, amma ya kasa ba amsa, inda ya shiru, wanda ana ganin ashe waccan magana da ya faɗa ƙarya ne ba gaskiya ne ba, domin tun anan duniya mutane ƴan uwanka yanzu gashi nan sun fara bincikan ka, an yi an yi ka ba da amsa amma ka kasa ba da amsa, sannan kuma ka fito ƙuruƙuru ka yi ƙarya ka nuna cewa lalle ba wai a nan duniya ba ko a lahira in an je lalle kai kana da hujjoji wanda zaka fito da su ka kare kanka, wanda kuma ana ganin duk wanda bai iya kare kansa ba a nan zaman da muke na duniya, to lalle ko an je lahira can ma ba zai iya kare kansa ba. To kaga wancan magana da Nasiru El-Rufa'i ya fito faɗa ya zama to ƙarya ne ya zo ya faɗa kawai domin a yarda da shi ne. To lalle ya kamata mutane.
Tun da wuri duk wani abu da suka cewa ba gaskiya ne ba, to lalle kamar da malaman addini suke faɗa, to mutane su daina aikata wannan. Tunda dai kaga yanzu Nasir El Rufai a zahirinta tun yanzu a nan duniya kaga ya ji kunya kenan, tun da gashi yanzu an kama shi, wanda kuma suka kama shi sa'annin 'ya'yan shi ne da jikokinsa suka mishi wannan tambayoyi, amma har yanzu ya kasa bada wata amsa mai kwari wadda za ta tabbatar da cewa yana da gaskiya a sake shi. Su kuma ko da wani lokaci ita ƙasar nan tamu Najeriya, in dai ka kuskura kace zaka tona ma gwamnati asiri, musamman in kai ɗan siyasa ne, to lallai za a kama ka a ce lallai lokacin da kai mulki ka ci kuɗin ƙasa, wanda kuma sanadiyar haka sai a shirya ma zagon ƙasa a tsare ka. Domin kuna ganin ai Umar Ganduje, kuna ganin shi ma ba irin zamba da bai yi ba cikin amincin a lokacin da yake mulki a jihar Kano. Kuna ganin Abba Gida Gida lalle ya so a kama shi a hukunta shi, to amma dai kina jam'iyyar APC mai mulki, ko da an yunkurin kama shi sai ga an bashi wata court order, wanda kuma sanadiyar haka yana ji yana gani sai a ƙyale shi ya je ya ci gaba da rayuwarsa. Amma in ba dan haka ba, da tuni Abba Gida Gida ai ya kama shi a hukunta shi. To gashi shi kanshi yanzu Abba Gida Gida ya tsalle ya koma jam'iyya mai mulki, kaga batun hukunta Ganduje yanzu kaga bai taso ba har abada kenan, kaga ba za ta mishi wannan hukunci ba, sai dai in wata jam'iyya ta hau wadda ba jam'iyyar su ba, ita APC din kenan, sannan ta yi mishi wancan hukunci da ake so a yi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kamar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Jama'a, assalamu alaikum. Jiya an yi wani taro a Abuja na APC. Na rantse da Allah, da na ga za a yi taron a social media, na yi tunanin mutane ba za su zo ba. Amma abin mamakin shine wai tsaye in tambaye ku dan Allah dan Annabi. Mu 'yan arewa ne kan wahala muke sha ne a yanzu ko kuma daɗi muke ci? Idan har wahala muke sha, to kuɗin man da za ku saka a mai ma ku zo Abuja taron APC, ya kamata a ce kun yi wani abin da shi a gidajen ku idan har wahala ake sha. Na ga Sadiq Sani Sadiq ya fito ya yi magana akan yana jin tausayi akan abubuwan da suke faruwa a Najeriya, musamman arewacin Najeriya. A gaskiya mu 'yan arewa munafukai ne mu. Akwai munafunci a lamarin. Saboda idan har ba munafunci a lamarin nan, mutum ya zo ya ce yana ya ji abin da yake faruwa, yana jin tausayin mutane, ya ce ya yi kuskure akan abin da ya a baya, bai sani ba, bai san gaibu ba, bai san cewa in ya yi tallan wata jam'iyya zai zo ya zama problem nan gaba, bai sani ba, sai ya zo abu ya faru. To ko Allah ma muna yi masa laifi mu roƙe shi ya yafe mana, balle ku 'yan adam. To da ake cewa ana shan wahala, duk waɗannan da suka zo taron APC su waye? Su ba talakawan ba ne? Shawara ce nake so in bada kyauta ga duk wanda ya ji ya ji, daga wanda bai ji ba bai ji ba. Mu 'yan fim da kuma 'yan social media, content creators, da duk wani wanda yake da bakin faɗa aji a social media, da duk wata kafa ta a faɗa aji, wallahi ku yi shiru, ku rabu da su. Idan har za ku yi wahalan banza ne, idan ba ɗan adam ba, kana shan wahala, kana ci da ƙyar, ka sha da ƙyar, ka kwata kwana da ƙyar, ka tashi da ƙyar, amma abin da za a baka wanda ba zai wuce sati 2 ba, za ka iya kashe wannan abin da aka baka. Wai shine zai saka ka zaɓa wa kanka masifa da bala'in da za ka daɗe a cikinsa. To ni dai shawara kyauta, duk wani mai bakin faɗa aji, ku fita daga sabgan abubuwan da yake faruwa a arewacin Najeriya, tunda ba mu da zuciya, munafukai sun yawa a cikinmu. Sannan kuma mu yanzu a arewacin Najeriya, idan har mutum ya fito ya ce zai kwatan mana yanci, to ya zama problem, shi ya shiga uku kenan, ya lalace. Idan wani abu ya same shi, babu wani ɗan iska da zai fito ya yi magana a kan shi. Yanzu an kama Nasiru El Rufa'i. Ka ji mutane shiru, kuma duk abubuwan da yake yin nan saboda mu ne talakawa. Ba mu san me a cikin zuciyarsa ba shi ma, saboda ba mu sani ba, amma dai abin da ya fito Physically ya faɗa, mu da shi muke amfani. Ya fito yana faɗa akan wannan azzalumar gwamnatin da take mulkan mu yanzu, kaza kaza, ya fara faɗa da su. Haka wani Hamza Al-Mustapha, Hamza Al-Mustapha yake kowa ya ni ba 'yar siyasa bace ba. Haka ya fito yana maganganu, yana faɗin abubuwan da suke faruwa. Ya zo ya nemi shugaban ƙasa, ba wanda ya bi goya masa baya, ba wanda ya tallata shi, ba wanda ya san inda yake. Aka banzatar da abin. To yanzu jiya ma na ga an yi bidiyo Nasiru El Rufa'i, wani bidiyo na gani ya matar shi ma ta je ta gan shi, an hana ta shiga. Ban sani ba ko gaskiya ne, saboda ni ban san matan shi ba. Amma ka ji mutane sun yi gum, amma an yi taron jam'iyya a Abuja. Ba masaka sun ƙi a Abuja, babu inda za ka sa kanka ka zauna, babu, ba hanya ma. Kuma billahi lazi talakawa ne duk suna kwance a ƙasa, wasu sun shimfiɗa tabarmi, wasu sun sai ka ce masu neman aljanna. Amma an jima kuma wai ba a son Tinubu. To Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.